A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda za ku samu kuɗi mai tarin yawa a cikin exchanger ta Hotbit. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzayo ƙasa a ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Ga wanda kasance sabi ne su a kasuwanci na cryptocurrency, kana da sha'awan koya yadda zaka siya da zaka siyar da duk abin da shafa kan cryptocurrency, za ku iya mana magana ta wannan number da ke sama. Wanda ya kasance kuma suna da buƙatar koyar technical analysis, yadda za su yi analyzing na kasuwa, nan ma za su iya mana magana ta WhatsApp number. Kamar da muka ce, a wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda za ku samu kuɗi a exchanger ta Hotbit. Ma'ana ina magana ga wanda ya kasance traders ne masu yin trading wajen siyan coins ko trading ko holding. So a wannan gaba, ga wanda ya kasance traders ne, ta yadda za ka yi amfani da wannan exchanger ta Hotbit domin samun riba mai yawa. Da farko za mu ga menene Hotbit. Za mu ga ita Hotbit wato exchanger ce wacce ake amfani da ita wajen saye da sayarwa na coins suka. Ma'ana a Hotbit na ɗaya daga cikin jerin exchanges da muke da su wajen siyan coins. Dan wani zai iya cewa maybe ko bai san Hotbit ba, ba don komai ba saboda akwai exchanges da dama, ta yiwu wani ba da ita yake amfani ba. So ga wanda yake amfani da Hotbit ko kuma wanda ke so zai amfani da Hotbit domin samun profit, za ka iya shiga Play Store domin mutum ya je sauƙi exchanger ta Hotbit. Kamar nan ce ta yadda mutum zai amfani da Hotbit domin samun kuɗi shine, ga wanda ya kasance suna yin trading na coins a cikin exchanger ta Hotbit ko kuma ce sauran exchanges da muka sani, duk wani coins kafin ya shiga cikin exchanger da muka sani, Binance ne, Latoken ne, a Lbank ne, KuCoin ne, ko duk wasu exchanges. To dole akwai exchanges suna da dokoki ko ka'ida. Kafin su saka maka coins ɗinka, dole sai ka cika wasu dokokinsu ko kuma sai ka cika wasu ka'idodinsu kafin su saka maka coins ɗinka a cikin wannan exchanger tasu. Akwai kuma exchanges da idan aka zo saka, za ka saka musu coins a cikin exchanger ɗinsu, suna da tsauri sosai. Misali kamar irin su Binance, suna da tsauri sosai. Akwai exchanges ɗin da zamu ga kuma za a yi listing na coins, zamu ga ba su da tsauri sosai, ma'ana abubuwan da suke da buƙata ba masu tsauri bane sosai. Akwai wanda kuma zamu ga mai abin da suke da buƙata iya da wahala sosai kafin ka ga an saka coins. Misali kamar irin su wato Binance, zamu ga ba kowane coins bane, ba kowane gijari coins zamu ga Binance ta listing ba. So dole akwai dokokin da take sakawa kafin a ce mai mutum ya cika wannan ko kuma coins ya cika wannan, su saka maka wato coins ɗinka a cikin wannan exchange ta Binance, da irin su Huobi Global da dai sauran wasu exchanges. So amma kuma akwai exchanges zamu ga suna da sauƙi, ba kowane abubuwa suke takura sai an cika ba kafin su sama. So Hotbit na ɗaya daga cikin exchange da ba ta da takura wajen idan ka ƙirƙiri coins ko ka ƙirƙiri tokens, idan za a ma listing ɗinsa ba wahala za su maka listing, domin su ba su da wani dokoki mai yawa. Haka ya saka za mu ga kowaɗanne irin coins suka ko tokens za mu na tsintar su a cikin exchanger ta Hotbit. Za mu ga coins ko in ce token za a yi listing ɗinsa a cikin exchanger ta Hotbit, za a iya listing ɗinsa a 0.000 wani abu, ko kuma mana bayani ta yadda za mu fahimta a naira. Misali, za a iya listing ɗin wani coins a cikin wannan exchanger ta Hotbit bai fi ₦10 ba ko bai fi ₦20 ba, amma idan aka yi listing ɗinsa a take a wannan ranar ko zuwa washe gari, za mu ga wannan coins ɗin an riga da an mai wani jahilin bugu wanda za mu ga duk guda ɗaya zai iya kai kimanin kuɗi sama ₦100,000, kuma ga baki ɗaya lokacin da aka yi listing ɗinsa bai fi ₦10 ba. Wani kuma za a mara bugun da zai baka miliyoyin kuɗi. Ƙaramin misalin za mu ba da nan gurin shine, akwai coins ɗin za ga an yi listing ɗinsa a 0.01, misali 0.01. To za mu ga wannan coins ɗin idan aka masa wani bugu, idan aka ce an yi listing ɗinsa a wannan exchanger ta Binance, time da ya riga ya fito bai fi 0.001 aka sa shi ba. To za mu ga wannan all time high na wannan coins da zai kai a wannan exchange ta Binance a wannan ranar kaɗai zai iya kai wajen kusan dala wani abu. Maybe wani zai iya kai $10, wani zai iya kai $100, wani zai iya kai $80. Bacin kuma shi coins da aka saka shi ko rabin dala bai kai ba, amma a ranar za a iya kai shi $100, dala 1000, dala dubu wani abu ma. To ta yaya mutum zai samu ya iya samun wannan, ya samu irin wannan coins da zaka siya a cikin wannan exchange ta Hotbit? Ina nufin kafin a ce wannan coins ɗin an riga da an mai pumping, an riga da an buga shi, ta yaya za ka samu wannan coins ka ce za ka siya sa, ta yadda zaran an riga an tashi bugu zai kasance za a daga da kai, zamanto ka shige sa lokacin da yake kwance, time da za a buga ya zamanto da kai za a buga yana ciki, Ta yadda kai kuma in ka fita za ka samu riba mai tarin yawa. A da farko, sanin kanmu ne kan cewa a kowane coins ko kowane tokens akan ɗaura su ne akan network da dama ko blockchain da dama. Wani token ɗin za a gansa akan Binance blockchain, wani token za a gansa akan Ethereum blockchain, wani token ɗin kuma za a gansa akan isu Solana, FTM da dai sauransu. So da haka a wannan hanya za mu bayar shine mutum zai duba coins ɗin da yake kan wato Binance blockchain, saboda wannan shine riga ya fi sauƙi. Idan aka ce mutum ya ce zai amfani da na wanda yake kan Ethereum blockchain a wannan tsarin, zai kasance mutum ba zai samu riba sosai ba. Duk da dama kamar duk wanda ya riga ya sani yake harkar ta crypto, already ya san da cewa akwai risk a cikinta. So da haka risk ne mutum zai take risk. So amma idan ya zama to kai amfani da Binance blockchain, coins da yake kan Binance, ko in token da yake kan Binance, ma'ana Binance blockchain, so da haka zai kasance ba za ka samu asara ba, ko kuma asara za ka samu ba za ta kai ta kawo ba. So amma idan mutum kuma ya sa aikatari, zai samu riba mai tarin yawa, riba ba na wasa ba. So haka wani hanya ne mutum zai bi ya samu wannan coins ɗin kafin a ce an yi listing ɗinsa a cikin wannan exchanger ta Hotbit? A da farko, kamar da muke kallo a saman nan gun, zamu ga wasu hotuna suna wucewa. Zamu ga daga sama ga hotuna, zamu ga suna wucewa, waɗanda hakan ke nunawa cewa ana advert ne ko ana tallatawa ne kan cewa me waɗannan token ɗin za a yi listing ɗinsu ne a cikin wannan exchanger ta Hotbit. Hakan ke nunawa cewa za a yi listing ɗin waɗannan tokens da ake ɗaura. Wani za a yi listing ɗinsa rana kaza ga watan kaza, wani za a yi listing ɗinsa ran kaza ga watan kaza. Za mu ga ranar da za a yi listing ɗin wannan token ɗin da kuma misalin ƙarfe nawa za a yi listing na wannan token ɗin. So da haka, kamar yadda muke ganin waɗannan tokens da dama da ake advert ɗinsu, za a ɗaura su ko in ce za a yi listing ɗinsu a cikin wannan exchange ta Binance, sun kasu kashi-kashi. Waɗansu suna kan network ne ko blockchain na Binance, wasu suna blockchain na Ethereum, wasu suna Solana, wasu suna FTM, wasu suna Osmosis da dai sauransu dai. So da haka mutum zai yi me? Za ka duba token guda ɗaya a cikin jerin wayannan tokens ɗin. Misali, za mu iya ɗaukan token guda ɗaya. Idan muka ce mu ɗauki misali wannan token ɗin mai suna HOLD, wannan HODL ɗin nan, misali slash USDT. Misali wannan token ɗin shi za mu ɗauka. To za mu ga wannan token ɗin yaushe za a yi listing ɗinsa. Za mu ga yau muna 27 ga wata, shi kuma yau za mu ga mai gashi wannan token ɗin an ce za a yi listing ɗinsa ranar 26 ga wata, misalin ƙarfe 7 na safe UTC, wanda mu kuma daidai yake da ƙarfe 8 a Najeriya. So da haka wannan token za mu ga mai already an riga da an yi listing ɗinsa. So da haka wannan ba za mu ce za mu kula da shi ba, za mu duba wanda ba a yi listing ɗinsa ba. Wanda ba a yi listing ɗinsa ba shi za mu duba, domin shi za mu duba yana kan wane blockchain ne. A yanzu mu ɗauki misali da wannan wato token ɗin can na HOLD ɗin can da muka gani, wanda muka ce already shi an riga da mai mun ga an yi listing ɗinsa. Wannan kenan, wannan HOLD ɗin, HODL/USDT. Mu ɗauki misali a kansa, tunda mai gashi already sun nuna an riga da an yi listing ɗinsa ne jiya, ma'ana jiya aka saka shi a cikin wannan exchange ta Hotbit misalin ƙarfe 8 na safe. So da haka ya kamata mu duba chart ɗinsa mu ga ya shi a ya yake. Idan muka dawo za mu yi searching, za mu duba gashi anan. Okay, so gashi ma akan nan wurin, gashi wannan shine token ɗin, gashi yana mai plus 300. Idan muka duba, jiya aka listing ɗin token ɗin amma yana plus 300. So yanzu abin da ya kamata mu duba shine mu duba chart ɗinsa mu ga yaya lokacin da aka listing ɗin wannan token ɗin a nawa ya shigo cikin wannan exchange ta Hotbit. Za mu hau kan token ɗin, gashi mun buɗe, za mu ga chart ɗinsa. To mu duba, ga chart ɗinsa nan, mun zo ga candlesticks ɗinsa nan. Idan muka duba nan, za mu ga wannan token ɗin an yi listing ɗinsa ne akan 0.3. Idan muka duba, ko rabin $1 bai kai ba. Amma idan muka duba all time high kuma ƙololuwar farashi nawa ya kai, za mu ga da ya fito a 0.3 har sai da ya kai dala 300. To mu duba, abu ya fito bai kai dala 1 ba, amma ga shi mai ya riga ya kai mai dala 300. So da haka wannan na ɗaya daga cikin a Hotbit, ɗaya daga cikin irin abubuwan da ake samu na riba sosai idan mutum ya yi katari. Duk da me already dama mun riga mun san wannan kasuwanci namu na crypto akwai risk. So idan mutum dama zai take risk ne, idan mutum ya sa kuma sai ya ga me an samu riba mai yawa. Mu dai ɗauki misali da wannan HOLD ɗin, gashi nan an yi listing nasa a 0.3. Idan muka duba kuma gashi ƙololon farashin sai da ya kai wato 0.1, sai da ya kai $300. Yanzu idan muka duba initial price ɗinsa da yake yanzu kuma yana 1.248604, wanda gashi a nan gurin, ma'ana yanzu ya dala 1 ne. Gashi bai fito an shigo da shi bai kai dala 1 ba, ko rabin dala bai kai ba, amma ƙololon price ya kai dala 300. A yanzu kuma ya riga ya karye ya faɗo ma gashi a dala 100. So wannan na ɗaya daga cikin irin kaɗan daga cikin irin ribar da mutum zai samu a cikin exchange ta mai ta Hotbit. Mu sake ɗaukan wani misali na token, misali da aka listing ɗinsa. Idan muka duba ga wannan token ɗin na mai Na Evet, gashi nan za mu ga shi kuma an riga da an yi listing ɗinsa ne 20 ga wata, 20 ga wannan watan aka yi listing ɗinsa a wannan exchange ta Hotbit. So da haka mu duba shi mu ga shi kuma ya tafi, wani irin tafiya yi. Idan muka yi searching, za mu yi searching ɗinsa Evet, gashi. So idan muka duba, za mu ga shi kuma an riga da an yi listing ɗinsa ko ya riga fito Hotbit ne a gashi 0.00001. Idan muka duba kwatan rabin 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 $1 ma bai kai ba, amma ƙolon price nawa kai? Sai da ya kai dala 90. Gashi sai da ya kai dala 90. So wannan na ɗaya daga cikin irin ribobi da ake samu a exchange ta Hotbit. Amma kamar idan faɗa, akan take risk ne a shiga idan mutum ya sa ya samu riba. Sannan kuma akwai hanyar da mutum zai bi zai kasance ba risk za ka yi ba, kuma insha Allah rabbi ta'ala ana samun riba da dama. Ta yaya? Ta yadda mutum zai tari wannan coins ɗin kafin a shigar da shi ko kuma kafin me a buɗe a fara hada-hadarsa ko a fara saye da sayarwarsa a cikin wannan exchanger ta Hotbit. To yanzu ta wace hanya ya kamata a ce mu iya samun wannan token ɗin da zai kasance kafin a yi pumping ɗinsa a cikin wannan exchange ta Hotbit? Ta yaya za mu samu wannan token ɗin? Da farko, ɗan uwa, da za mu bi a nan gurin shine, kuma hanyar za mu bi a nan gurin shine, za mu zo ne wajen wannan advert ɗin, za mu duba wani token ne za a listing ɗinsa gobe, ko wani token za a listing ɗinsa jibi. Yau muna 27 ga wata, sai mu zo mu duba shin akwai token da za a listing ɗinsa 28 ga wannan watan. Idan akwai, to hakan zai samu duba wannan token ɗin, mu ɗauke sa ko kuma mu rubuta sunansa. Washe gari, maybe jibi, shin akwai wanda za a listing nasa jibi? Shi ma mu kwafi sunansa sai mu ajiye. So idan muka ɗauki misalin kamar wanda za a listing nasa kamar gobe 28 ga wata kenan, to za mu duba nan gurin akwai wanda za a listing nasa 28 ga wata. Idan muka duba wannan Halt, an riga da an yi listing ɗinsa jiya. Idan muka duba wannan Event, an yi listing ɗinsa ta 20 ga wata. Idan muka sake duba na gaba kuma, za mu ga wannan CSZC, shi kuma za mu ga already an yi listing ɗinsa 22 ga wata, wanda gaba ɗaya mai advert ɗin da aka ɗaura a cikin wannan exchange ta Hotbit wanda za a yi listing ɗinsu shine guda uku ne already, kuma mai duka an riga da an yi listing ɗinsu. So da haka za mu ci gaba da sa ido ne zuwa washe gari ko zuwa kwana ɗaya ko biyu, mu rinƙa muna dubawa wajen advert ɗin mu ga an ƙara kawo wani token da aka ce a listing ɗinsa nan kusa ne. Idan da akwai misali an kawo wani token za a listing ɗinsa misali gobe, to kai kuma already yau za ka duba wannan token ɗin. Ba za ka yi saurin siyan wani token ɗin ba, za ka duba ga shin yaya token ɗin nan iyakan wani blockchain ne, a Binance blockchain yake ko kuma yana kan Ethereum blockchain. Ta yaya za mu gane? Ta yadda za mu gane hakan shine, misali wannan token ɗin na Evet shine misali za a listing ɗinsa gobe. So mu kuma yanzu muna so mu san kan cewa a wani blockchain yake. Kar mu manta na ce token ɗin za mu ce za mu siya shine sai wanda yake kan Binance blockchain. Kar mu siya wanda yake kan Ethereum blockchain ko kuma sauran wasu blockchain. Mu duba wanda yake kan Binance blockchain. Idan muka duba misali wannan Event ɗin shine wanda yake kan misali Binance blockchain, ma'ana shi muke so mu siya. So da haka yadda za mu yi a nan gurin shine za mu hau ko kuma ce za mu danna kan wannan Event ɗin ne domin mu san akan cewa a wani blockchain yake, yana Binance ne ko yana Ethereum ne. Gashi za mu hau kansa. Bayan mun taɓa kansa, zai buɗe mana jerin duk wasu information da ke kan wannan token ɗin. Za su nuna mana cewa gashi rana kaza za a listing ɗinsa ga watan kaza. Za mu duba zuwa ƙasa. Idan muka duba zuwa ƙasa, gashi da date da time da wani lokaci za a listing ɗinsa, duk gashi anan. Nan kuma ga asalin sunan project ɗin, duk gashi nan dai. Da mu duba zuwa ƙasa, mu abin da muke so, so muke mu san a wani blockchain yake. Idan muka duba a nan gurin, za mu ga gashi sun faɗa mana wannan token ɗin yana kan Binance blockchain. Gashi in muka ga BEP, a kowane lokaci mun sanar cewa BEP20 a network ne ko blockchain ne mai na Binance. So da haka wannan Event ɗin iya nuna mana cewa token ne wanda yake kan Binance blockchain. Fine, dama kuma mu shi muke nema. So da haka sai mu ce to wannan token ɗin wanda yake kan Event, wanda yake kan Binance blockchain, da haka shi muke so mu siya in ya so kafin a ce an yi pumping ɗinsa. To misali mun samu wannan Event yana kan Binance blockchain, me za mu yi na gaba? Abin da za mu yi na gaba nan gurin shine za mu iya zuwa cikin CoinGecko. Yes, zuwa cikin wato idan muka shiga CoinGecko, anan za mu je mu rubuta wannan token na Event. Idan muka rubuta sa anan, za mu samu contract address na wannan token din. Bayan mun samu contract address na token din, da same shi ma za mu ajiye. So duk da haka ba za mu yi saurin me cewa za mu shigo da coins din ba. Ta yaya za mu shigo da coins din shine, a kowane lokaci idan za ka shigo da, idan misali za a listing na coins ko na tokens a cikin wato exchanger ta Hotbit, kafin lokacin da awa ɗaya za su ba mutum dama domin mutum ya deposit din wannan token din. Idan ka deposit na wannan token din, sai ka jira zuwa awa ɗaya kuma sannan za a buɗe domin a fara trading ɗinsa. So kafin a buɗe, wannan awa ɗaya da za a bayar wajen yin depositing, a lokacin za ka duba gashin yaya Hotbit za su baka dama ka shigo da wannan token ɗin naka.
Kafin wannan awa ɗayan, domin ba kowa suke ba ma dama ya shigo ya yi depositing ba kafin zuwa lokacin da za a buɗe a fara trading. Dole wasu lokuta dama sai dai in an fara trading sannan ka ce za ka shigo da wannan token ɗin, wanda kuma hakan lokaci na ƙurewa, saboda idan a lokacin za ka ce za ka je ka siyo, ka je ka ce ka shigo da shi, to za ga maybe zai zamanto ba za ka samu riba sosai ba. Duk da cewa waɗansu na yin hikima su je su siye sa a cikin me su siya, idan suka sai su aji. Ta yaya za ka siya token ɗin? Idan suka baka dama, misali ka duba sauran awa ɗaya, misalin ƙarfe 6 na dare na asuba, idan ka duba za ka shiga wajen searching. Nan gun shine gun da za ka je kai searching. Bayan ka danna gurin search, a nan gun za mu ga wasu option, za mu ga global, ga growing, ga stable, ga EFT, ga kuma sector. So da haka za mu shiga kowane ɗaya bayan ɗaya, ka je ka searching ɗin wani token ɗin na me, na event, ko kuma kai wani token da kake so ka je ka siya, ko kuma ka duba nan gurin na global. Za ka fara searching da akan nan gurin. Ka taɓa kan nan, gashi za mu ga mai option ɗin zai da nan, sai kai searching ɗin wani token na event. Akwai sa a nan. Idan babu shi a nan, sai kai back, sai ka sake dawo global. Bayan ka danna global, sai ka sake checking ɗin wani token na event. Akwai sa a nan. Idan ba gan shi ba a wajen siya, the same thing, sai ka dawo grow nan gurin kenan. Bayan ka dawo grow, daga nan in babu a grow, sai ka duba stable. Idan babu, sai ka da mai FTM. So a wannan guraren, banda sector, iya FTM, a wannan guraren anan za ka yi searching. Idan ka ga misalin ƙarfe 6 ta irin da minti 5 ko da minti 3 ko da minti 10, idan ka duba haga an kama maka sunan wannan token din, yes, to ma'ana hakan ke nuna cewa an zaɓe ka, kai na ɗaya daga cikin wanda za a ba ku dama ku shigo da wannan token ɗin tun kafin a listing. Da zarar ka ga wani da an baka dama, sai ka koma CoinGecko, sai ka ɗauko contract address na wannan token ɗin, sai ka koma zuwa cikin Trust Wallet. A cikin Trust Wallet za ka je, dama ka tani mai BNB ka, BNB Smart Chain ɗin, mun san da cewa dama shine kamar kuɗin da ake amfani da shi gurin siyan token wanda yake kan Binance Blockchain. Dama kuma kai ma token ɗin naka yana kan Binance Blockchain ne. So da haka za ka je ka yi swapping na wannan token ɗin, ka je ka siye sa a Binance. Idan ka riga ka, sorry, a cikin Trust Wallet. Bayan ka je ka siye shi a cikin Trust Wallet, sai ka saka ɗauko contract address ɗin wannan token ɗin na event. Misali, idan ka da cikin Hotbit, za ka yi searching ɗinsa, za ka gan, sai ka hau kansa. Bayan ka danna kansa, za su baka dama ka ɗauko mai contract address na wannan event ɗin. Misali kamar wannan token ɗin na Halt. Bayan ka hau, za ka duba, za su baka dama domin me, ka ɗauko wannan contract address na wannan token. Misali, bayan mun hau kan wannan token na Halt na Bolt domin mu ɗauki contract address, ma'ana da mutum ya ɗauko contract address da je turo wannan token da ya siya a cikin wato Trust Wallet. Bayan mun yi clicking akan sa, zai buɗe wannan fuska. A nan gun zamu da mu zaɓi buy ko sell, kuma wannan zamu iya dannawa. Idan mun danna, zai kama wannan fuska. Abu na gaba za mu yi a nan gurin shine zamu ɗauki contract address. Ta yaya? Zamu duba inda R na yana, zamu taɓa wannan gurin. Bayan mun taɓa wannan wajen, zai ba mu dama me, zamu ga option guda uku: akwai deposit, akwai transfer, akwai kuma favorite. Da haka zamu hau kan me? Zamu hau kan deposit ne. Bayan mun danna kan deposit, a nan gurin mai ga contract address ɗinsa nan, sai mu ɗauki contract address ɗin. Gashi mun ɗauka, ce mana yayi copy. Sai mu koma zuwa cikin Trust Wallet. Idan muka koma zuwa cikin Trust Wallet, a nan gurin sai mu je mu transfer, sai mu turo wannan token ɗin tun wannan misalin ƙarfe 6 kafin ƙarfe 7 a fara trading ɗinsa. Sai mu je mu turo wannan token ɗin. Bayan mun riga mun turo shi, sometimes za su iya cewa su ɗauki 10% na wannan token ɗin domin shigowarsa. Ka wannan kai da mai ka shigo da shi. Bayan ka shigo da wannan token ɗin naka zuwa nan, za ka ga mai token ɗin ka ya riga da ya sauka. Bayan ya sauka, za ka zo ka duba cikin fund, wannan gurin fund ɗin. Ka duba fund ɗin, za ka ga mai token ɗin naka, misali na Halt da ka siya, already ya riga ya shigo. Yanzu mai rage maka? Za ka jira ƙarfe 7 ta yi a buɗe wannan token ɗin a fara trading. Da zarar lokacin ya yi 7 saura, kai kuma kana kan exchanger, kana hawa sai ka duba, sai ka hau kan wani token ɗin, ka hau kan chart. Wannan shine kan chart ɗin, gashi nan za ka kan chart ɗin. Bayan ka hau kan chart ɗin, zai buɗe ma. So a nan gurin ana saka shi za ka gansa, ko kuma za ka iya fita kai back. In kai back, sai ka daka taɓa wannan home ɗin. Bayan ka taɓa home, sai kai refresh. Bayan ka yi refreshing, zai kasance ka riga ka yi refresh, sai ka sake komawa. Idan ka koma, sai ka hau kan wannan token ɗin na me, na a Halt. Bayan ka hau, sai ka jira, za ka ga already token ɗin ya riga ya fito. Za ga sun mai price akan nawa ya fito. So kuma a lokacin sai ka duba, idan ka samu riba immediately kawai, kar ka jira, kawai sai ka danna, sai ka je kai selling. Wurin selling ɗin token a cikin exchanger ta Hotbit, wato babu market, ita kawai akan limit yake. Shi amfanin limit shine iya nuna maka cewa a siya maka wannan abin a daidai wannan lokacin da price ɗin yake, price ɗin da ka rubuta a wurin. Idan kuma za ka yi selling, shi ma already za mu ga mai limit ne a gurin. So idan ka tashi za ka siyar, kana so ka siyar a yanzu yanzu nan, misali price ɗin da aka ma yayi, to kuma a yanzu haka price ɗin nasa maybe iyakan $1 kamar haka ne, 1.276100109.
So abin da ya faru shine sai ka maza sai ka goge wannan. Kai kuma za ka mai shi kamar $1 ne, sai ka goge nan. Bayan ka goge, sai ka rage price ɗin, tunda iya 1.27, sai ka ce ka basa a 1.1. Da haka kana sa 1.1, sai ka dawo nan gun, sai ka danna me? Sai ka danna 100%. Ka danna 100% kan cewa me? Sorry, za mu da sell. Sai ka danna 100%. Bayan ka danna 100% ka nuna cewa duka za ka sayar, kawai sai ka danna sell. Already da wannan market ɗin ta riga ta zo area nan, za ta riga fitar, za ta fitar da kai. Market ɗin tana karyewa tana ƙasa, tana karyewa tana ƙasa, tunda already dama tana 1.27, kai kuma tana dawa 1.1 misali, kawai za a fitar da kai. Tana dawa 1.1, zai kasance mai an fitar da kai, ka riga da mai kasiyar. Wannan ce hanya da ake bi ta yadda za ka iya samun kuɗi sosai a cikin exchanger ta Hotbit. Kafin a listing na token, za ka iya zuwa ka je ka siya daga cikin Trust Wallet, sai ka turo sa, ka shigo da shi kafin a ce an yi listing, kafin a ce mai an fara, misali an fara an buɗe trading a cikinsa, kafin a ce an fara trading ɗinsa. Kai kuma already ka duba, in an baka dama sai ka shigo da shi. Idan ba baka dama shigo da shi ba, waɗansu sukan yi risk, sai su je su siye sa a cikin Trust Wallet. Idan suka siya a Trust Wallet, so a lokacin yana fitowa za su ɗauki contract address ɗin sai su turo. So wannan ce hanyar mutum zai bi wadda ake samun kuɗi sosai idan za ka yi trading. So kar kuma tare kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.